Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ɗan uwa, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Allahumma nawwir kitab qalbi wa shrah li sadri wa dallik bi lisani wasta'mal bihi jasadi bi hawlika wa quwwatika wala hawla wala quwwata illa bika ya rabbal alamin. Yan uwa, yau ma dai mun zo muku da wani sabon sirri mai albarka. Shi ma dai kamar da kuka sani ne. To, mu dai kamar da muke gaya muku ne, duk wani sirri da muka sani da yardar Ubangiji kuma Allah ya ba mu ikon sako shi, to kuwa za mu sako shi da yardar Ubangiji in Allah ya yarda. Kuma kamar da muke gaya muku ne, insha Allah duk sirrin da kuka ga ba mu sako shi ba, to sai dai in har Allah ne bai ba mu ikon kawo shi cikin wannan gida ba. Amma insha Allah duk sirrika da yardar Ubangiji, kar ku ga ba ma sakin muku sirrika akai akai. To sai dai a yi ta mana uzuri da yardar Ubangiji. Kuma sirri dai ka in Allah ya yarda za mu ta sako muku shi da yardar Ubangiji domin kowa ya amfana da shi. Saboda duk abin da ka saki aka amfana da shi, to kai ma insha Allahu ko da addu'o'i, ai mu muna ganin addu'o'in da kuke yi mana insha Allahu. Addu'o'i kuma mun san in Allah ya yarda karɓaɓɓu ne, saboda mu muna ganin falalar irin addu'o'in da kuke mana sosai in Allah ya yarda. Saboda mutum ko bai ɗauka ya yi amfani da shi ba, ko da ji ya yi ko kuma ya bai wani ɗan uwansa ya yi amfani da shi, to kaga ai mun ƙaru kuma an samu lada da yardar Ubangiji, ko ba haka ba? Ko muna ta jan hankalin 'yan uwa gabaki ɗaya, wato shi abubuwa da kuke gani wato dace ne a tattare da mutum kenan. Shi kuma duk abin da aka ce dace ne, to kar ka ce ka gwada abu ɗaya wai bai amfani kuma ka ce wai ba za ka ƙara gwada shi ba. Ko mu ma da kuke gani za mu gwada abu sau ɗaya, muka ga bai muka ƙara gwadawa, to sai ka ga Allah ya taimake mu abun kuma mun samu dace a kai, ko ba haka ba? Kuma kar ku yi ta gwada wai abu ɗaya. Aka jarraba wannan, sai a jarraba wannan, aka jarraba, to insha Allahu za a ga dacewa da yardar Ubangiji, ko ba haka ba? Shine. To wannan dai mun kawo ta ne firraƙuci. Insha Allahu kamar ana so a raba wani da wata, ko kuma ana so a raba wata da wani, to insha Allahu da yardar Ubangiji za a yi wannan. Kuma kamar da muke gaya muku ne, ya kamata in za a yi abu, a yi abu akan ƙa'ida. Ma'ana kan ƙa'ida kuma kar ka yi abu na son rai ko kuma na cutarwa. Saboda mu ba mu kawo wannan abun don son rai ba ko kuma don cutarwa ba, ko ba haka ba? Ɗan uwa, mu fa sai dai a yi haƙuri da mu, saboda gaskiya dole ne za mu gayyata. Saboda akwai mutanen gaskiya suke da son zuciya ko kuma suke da son ra'ayinsu. To mu kuma gaskiya wato muna so a bi ra'ayinmu, amma mu bin ra'ayin namu akan gaskiyar lamari ne, ko ba haka ba? Gaskiya in za a yi wannan a san an aikata ta akan gaskiyar lamari, saboda za a ga wani ya zo ba aure zai yi ba kuma tana son sa, to amma kuma shi har a zuciyarsa gaskiya ba aure. To kaga irin wannan ya kamata a raba su tun kafin abin ya nisa, ko ba haka ba? Wata kuma yaudara ce, tana yaudararsa ne kawai don ta ci kuɗinsa ko kuma don ta ci wasu abubuwansa. Kaga irin wannan ya kamata su ma a farraƙa su, ko ba haka ba? To wannan abin sai ana yin sa ne kamar haka. Wato kamar yadda kuka ga rubutun nan, duk abin da kuka ga mun buɗe haka, mun je, mun je, mun je ɗin nan, to su ake buɗawa, za a sa sunan wanda ake so a raba. Sunansa ake so a sa a ƙasa, sunan wanda za a raba kuma a sama. Sai a je a samu mararrabar hanya, mararraba inda ɗaya ta yi nan, ɗaya ta yi nan, ɗaya ta yi nan, ɗaya ta yi nan. To sai a je a tona, sai a je a binne. To da yardar Ubangiji, in Allah ya so ya yarda, nan ba da jimawa ba, in Allah ya so ya yarda za a baka labari ko kuma kai za ka gani da idanunka sun rabu da yardar Ubangiji. In dai aka yi wannan sirri mai albarka, to za a ga buɗinsa kuma za a ga falalarsa da yardar Ubangiji in Allah ya so ya yarda. Ɗan uwa, a jarraba a gani, komai sai da jarrabawa, komai sai da jarrabawa. In aka jarraba aka gani, to in Allah ya so ya yarda sai a bai wani labari. Amma baka jarraba ka gani ba, kar ka je kana ta ba da labari waye da waye waye da ko ba haka ba. Saboda a jarraba a gani. Ɗan uwa, Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya taimake mu a kan lamarinmu gabaki ɗaya.